Billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-Fatih al-Hatim wa ala alihi haqqi wa al azim. Wa radiyallahu ta'ala an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, la hawla wala quwwata illa billahi al azim. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Muna godiya ga Allah da ya bamu iko mu ganin wannan wata mai alfarma, watan da Ubangiji subhanahu wataala yake saukar da rahamomin shi, wanda watan azumin Ramadan kenan. Annabi sallallahu alaihi yana cewa lissa'imi farhatani, farhan inda iftarihi wa farhan inda liqa'i rabbi. Annabi sallallahu yana cewa mai azumi yana da farin ciki guda biyu wanda zai yi. Farin ciki na farko shine lokacin buɗe baki, kowa ya san cewa ya yi ni da yunwa da ƙishirwa, amma da an haramta mashi cin abinci, amma yanzu kuma an ce ya ci, to ai zai ji daɗi, ya farin ciki akan wannan. To wannan shine farin ciki na farko. Sai ya ce kuma farin ciki wajen haɗuwa da ubangijin shi, wato idan Allah ta'ala ya haɗu da shi ya ga irin abin da zai bashi saboda wannan azumin da ya. Saboda shi azumi ibada ce ta ruhi ba ta jiki ba. Duk ibadoji kamar sallah, azumi, zakka da aikin hajji ibada ne da ake yi da physically, wato da jiki za a yi shi. Azumi shi kaɗan ibada za a yi da ruhi, spiritually za ka yi shi. Saboda shi ruhinka ake tarbiyanta akan cewa kada ya abin da Allah ya hana. Me Allah ya hana? Ci da sha da kuma sha'awa. To sai ake tirin naka akan cewa za a ga za ka kame ɗin nan, za ka kame daga ci da sha. Saboda duk aikin ɗan adam baki ɗaya, baki ɗayan shi Allah nashi ne, in ji Allah subhanahu wataala. Ya ce amma mi shi azumi shine na Allah. Asamu li wa ana azibi, ni azumi ni ke ba da ladan shi. Saboda ai shi azumi yana daga cikin ibada wata ke ta sirri ce tsakaninka da ubangijinka. Ba za ka iya gane mai azumi ba. Amma ita sallah da mutum ya yi sallah ga can ka gan shi ya yi sallah. Idan mutum kuma ya ce aikin hajji ma sai ma an yi kuwa, sun da sai kowa ya ga ya san ya ba kasan ba, kaga kowa ya gan shi yayi. Zakka ko ma ita ma so ake ai a hiddo ta fili a ganta, saboda ibada ce ita ma hili kowa zai ganta. To amma shi azumi shine azumi wanda yake tsakaninka da ubangiji. Ka ga dama ka ibada daga kai sai Allah. Azumi in ma ba na Ramadan bane ba, azumi ne tsakaninka da Allah ta ɗau. In ka ga dama ko iyalinka ma ba za su san kai azumi ba, sai in ka gaya ma wani cewa kana azumi, tsakaninka da Allah ne. Shi yasa Allah ya ce a samuli, azumi nawa ne. Saboda haka kun ga ashe kenan ibada azumi spiritual ibada. Shi yasa idan ka haɗu da Allah, to Allah kaɗai zai baka abin da kake ladarka. Ba a iya ƙiyasta ladarka. Kamar ladar salati ga annabi ce sallallahu alaihi wasallam, ba za a iya rubuta ladar salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda Allah ya ce shi zai ma. Man salla alayya maratan wahidatan sallallahu biha ashara. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya man salati ɗaya, Allah ne zai mai salati 10. To kaga zaka iya gane ya za a yi ma wannan? To haka azumi shi ma yake. Saka ashe fallan azumi da ladar shi Allah kaɗai ya san shi, ba za a yi quantifying ba. Tunda an ce ita sallar jam'i idan aka yi ta har an hidi an ce wani wuri za a samu lada 27 ko 25, kaga an hidi an san nawa za a samu. To amma shi ko wannan Allah kaɗai ya san me za a ba mutum. Saboda ka azumi babban abu ne wanda ya kamata mu riƙe, mu kuma ƙoƙari mu ga mun yi shi yadda Allah ya ce a yi. Dan ba zai yi ba idan kana azumi komi naka ya kamata a ce azumi yake. Saboda azumi shekara uku ne. Akwai azumin hasawa, wanda azumi ne wanda yake na ami gaba garin mutane waɗanda ba su kiyayewa. Dan yana azumin bakin shi bai rabu da gulma ba, yana azumin bakin shi bai rabu da yi da mutum ba, yin ƙarya ba, ko kuma animanci ko wani abu. Saboda haka azumi na hasawa kenan. Na amawa kuma shine na hasawa ko shine wanda ya kiyaye ko ina gaba shi na azumi, ko ina bakinka na azumi, ƙahonka na azumi, komai na azumi. Alhamdulillah, insha Allah za mu dakata a nan, wani lokaci kuma za mu ci gaba da wannan nasiha. Alhamdulillah, Ubangiji Allah ya ba mu fadl da ke cikin wannan wata. Ubangiji Allah ya sama cikin wanda za a yanta a cikin wannan watan. Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ramadan.